Sunana Musbahu Abdullahi, wanda aka fi sani da Fansin Waƙa.
Fansin Waƙa, menene takaitaccen tarihi?
To, tarihi na dai, Musbahu ko in ce Fansin Waƙa, shi dai ainihinsa ɗan garin Ɗan Batta ne, amma kuma mazaunin Kano, wanda nake a unguwar Ɗorayi, nake harkoki na kuma a Zoo Road. Daga bisani kuma Allah ya hore mun na buɗe ofis a nan Zaro Plaza.
Ma'ana matakin karatu?
Eh, matakin karatu na NCE nake da shi, ɓangaren biology chemistry.
To, an yi wace firamare, wace sakandare, har zuwa NCE ɗin a wace makaranta ke?
Eh, na yi NCE na a Federal College of Education Kano, wato FCE Kano ke.
To, me ya ja hankalinka ka tsunduma a cikin wannan harka ta waƙa?
Babbar magana. To, ai harkar waƙa tun kafin ma a tsunduma gadan-gadan a yanzu yadda nake harkar tawa. So tun ina makaranta daman ina da sha'awar, tun a cikin unguwa har na zo makaranta zan iya kiɗa da benci da waye, ana shewa, ana dariya, ina ƙirƙirar waƙa da ƙwaƙwalwata, har Allah Ubangiji ya sa za ta zama silar cin abinci na, gashi yanzu ita ce sana'ata.
To, yanzu aƙalla ka kai shekara nawa a cikin wannan masana'anta ta Kano?
Ta. Eh, gaskiya na haura shekara 10. Ƙwarai da gaske, sosai ma.
To, wane ne wa ma'ana allon kwaikwayonka ko kuma wanda ya zama mai gidanka a cikin wannan masana'anta?
Eh to, duk abin da ka ji an ce mai gida a ɓangaren al'amuran da kake, wato wanda ya baka gudunmuwa, ko kuma wanda yake guiding ɗinka akan wani abu, ko kuma wanda kake ganin cewar shi ne kamar mirror ɗinka, kake kallo kake wani abubuwa, kuma yana taimaka ma ta ɓangaren wannan. So gaskiya ni a masana'antar industry, wanda ya ban gudunmawa da kuma wanda irin zan ce mai gidana, gaskiya mace ce. Mutane suna cewa su maza waye da sauransu ne, Hajiya Maryam Fantimoti ita ce uwar gidana a masana'antar industry a fannin waƙa.
To, kasancewar wannan shekaru da ka ɗauka fiye da 10, aƙalla ka yi waƙoƙi sun kai da kamar guda nawa?
Tashin hankali. To, gaskiya waƙoƙin da na yi a yanzu idan ƙididdige su za a yi, sai dai waɗanda ni nake da su a yanzu, aƙalla ba ƙasar ba za su iya kai 200 da wani abu. Amma gaskiya suna da yawa, sun fi haka sosai.
To, wasu irin nasarori aka samu a cikin wannan harka ta waƙa?
Nasarorin har da wannan ofis ɗin, shi ma nasara ne. Sannan a dalilin waƙa na bar ƙasar Najeriya na je wata ƙasar. Sannan a dalilin waƙa na je na yi waƙa a kudu waɗanda ba sa jin yaren Hausa ba, kuma duk a dalilin waƙan ne. A dalilin waƙa na samu kuɗi, an mutunta ni, an girmama ni, more especially kamar ku yanzu ma nasara ce. Da ba na yi da kuma ba dalilin waƙa ba za ku zo, saboda ɓangaren hirar da kuke yi ta ɓangaren mawaƙa ce. Idan ba dalilin waƙa ba, ba za ku zo ba. Nasarori gaskiya ba su ƙirgu ba, alhamdulillah.
To, idan an ce nasara, ka san akwai ɗan uwan tafiyarsa, wato abokin tabbatarsa, wato shine ƙalubale. Wani irin ƙalubale aka fuskanta?
Ƙalubale a wuce gurin kawai. Ai ba zai faɗi ba, a bar kawai.
Ya kamata ka bayyana wa masu kallo ko yaya ne, domin 'yan baya su fuskanci cewa duk wanda ka ga ya ci zomo, to tabbas ya ci gudu.
Wannan gaskiya ne, amma ƙalubale an fuskance shi wanda kawai dai a bar magana. Idan aka ce zai ai kawai tunda an wuce ana ta samun nasarori har yanzu an zo ga wannan, alhamdulillah, kawai a bar magana ƙalubale.
To, sau da yawa a cikin wannan masana'anta za ka ga idan mutum ya fara, za a ga wani za ga ya samu ƙalubale ta ɓangaren iyaye ko dangi ko a shin ya Fansi shi?
To, gaskiya ni tunda na fara harkar waƙa da na ɗan kaɗan na ɗan samu ƙalubale ta ɓangaren yayye na, amma ba gidan mu ba. Yayye na wajen ɓangaren kai gashi mu duk karatu muke yi na boko da waye, amma kai kuma ka shiga waƙa, ba kuma ba fa wai ba na yin karatun ba ne a lokacin. Su kawai suna ganin cewa ba hanya bace wadda za ta bulle. Kawai gani suke wannan ana ganin mawaƙi kamar wani abun nan ne daban da gashi har ta zamanto silar arziki, mutane ta ko ina suna zuwa ta ɓangaren abubuwa da yawa.
To, idan an ce waƙa, za ka ga akwai ɓangarori daban-daban. Muna ta cewa waƙa waƙa. Kai a wani ɓangare kake? Mun sani akwai ɓangaren 'yan nanaye, akwai ɓangaren wanda suke 'yan hip hop. To, kai a wani ɓangare kake?
Eh, gaskiya ni ina ɓangaren nanaye ne, wato ɓangaren waƙar soyayya na fi ƙarfi, amma babu wata waƙa da bana yi.
To, idan an yi magana ana ta waƙa ne kamar yadda muke ta faɗa, duk da akan ta ake.
Na'am.
Wace waƙa ka ce wadda za a ce wadda ta yi shuhura a gari, wadda mutane suka santa?
Gaskiya akwai waƙoƙi da yawa waɗanda mutane suka sani da wasu ɓangaren, akwai ɓangarori ma da yawa wanda za ga nan ɓangaren Kamar wannan waƙa suke so. Wani ɓangaren in ka je sai ka ga ba ita bace a waƙoƙin nasu take tashi. Sannan ɓangaren ni kaina sai ka ga ba ita nake so ba, ko kuma gashi nan dai abubuwa da yawa. So gaskiya da ke har yanzu ba wata waƙa ta da ta yi shura ta fashe kowa yake son ta, a ce ita kowa ita kaɗai ce wadda ta zama jagora.
To, wacce ce bakan damiyarka wanda in kai kanka kana ji kakan ji abin a cikin ranka da gaske?
To fa, gaskiya akwai waƙoƙi kusan waɗanda na yi su a baya nake son su nake, amma kuma a ɗan kwanan nan da na yi wata waƙa mai suna Kin Musu Zarra, da na ga kowa har ana har 'yan gidan gala, ka san dai ƙarshen dai wannan nasarar waƙa kenan, ka ji 'yan gidan gala suna neman ta, suna waye da sauransu, suna kiran ka a waya da Allah za su ba da waƙan nan ai hau ko ai kaza, ana tuntuɓar ka, kasan cewar ai ta abun nan. To wannan shine yasa nake nishaɗi, nake jin daɗi. Kusan a yanzu duk wa'ancan na ajiye su, ita na ɗauko na sa a gaba, ita ce bakan damiyata.
To, ga wuri ga wani, ya za a yi Taɓawa ko in ce ka rera wa masu kallon mu ita?
Na. Eh to, ba wani abu. Da ke kaɗai na fi so ni mu zauna, tun da a mata kin musu zarra. Na yarda da so mahaɗi na jini ne, da ni da ke hanta da jini ne. Min yi fice 'yan gulma ku gane, cece ku can ku abun banza ne, eh banza ne.
Wato wannan waƙa haka take.
Na.
To, kafin mu je da kan ita wannan bakan damiyar taka, ka rera mana ita a sosai yadda ya kamata. Shin Fancy ya taɓa karɓar wata lambar girmamawa ne daga wasu ƙungiyoyi ko wasu makamantan haka?
Gaskiya ne, hakika na karɓi nambar girma, akalla za su kai a yanzu wanda nake da su a hannuna za su kai guda shida. So a ciki har da akwai na Hausawan duniya, taro da aka yi na Hausawan duniya, a nan ma da ke na yi waƙoƙi a gurin, na samu nambar girma wanda aka bani a garin Gombe. Sannan na samu nambar girma a makarantar FCE lokacin da muka yi graduation, ni ne mawaƙin da ne programs a wannan abin na nishaɗantar, shi ma an bani nambar girma. Banda gurare event event da wasu abubuwa wanda na samu dai wanda nake da su dai a yanzu, banda wanda an yi ban je na karɓa ko wani makamanci, ana samu wannan.
To, Fancy ya taɓa yin wani kundi na waƙa, wato album?
Eh, gaskiya Fancy ya taɓa yi, ya yi kundi kusan sun kai guda uku. Kundin wanda na yi tun baya da kusan shekara 10 ma again shine wanda Sabon Tashi sunan kundin. A lokacin da waƙoƙi shida ana daddaburawa suka fita dai, alhamdulillah. Ba wani kusan na buga postan ma da ɗan abun sai rabawa abokai ne da waye, tunda a lokacin ana neman abun nan.
Wato tun ma ana tasowa aka
Tun ana tasowa gaskiya na yi wannan abun wanda na yi kundin bala, na yi volunteer.
Na farko kenan.
Eh, na biyu kuma na yi wannan ɗin mun baro, Na Baro Gida. Na Baro Gida bai fi 'yan shekaru 2 ba nan na yi shi, ban sake shi ba ma sai abun nan aka je za a gan shi a kusan YouTube channel da sauran abubuwa haka. Sai kuma na yanzu wanda na yi kusan duk waƙoƙin da nake ƙoƙarin zan sa su a ciki shine na shi Yar Baka kenan, album ɗina na Yar Baka. Yar Baka su ne gaskiya waɗanda na yi.
Me ya ja hankalinka wannan album na ƙarshe, ko in ce kusan na uku, ka ba shi sunan Yar Baka?
Eh, so gaskiya kusan mawaƙan mu gaba ɗaya sun rija akan soyayya, soyayya ma kuma sai a riƙa neman fara kyakkyawa, kin yi kaza, kin yi waye. Sai na ga a'a, su fararen nan da ake ta faɗi da waye, to wato gaba ɗaya al'umma a society na Hausa babu wasu irin da suke da daraja sai fara. Sai muka duba muka ga cewa kuma shi fa asalin ma bakin nan ya fi daraja, ba ma kofin daraja ba, su ne asalin tushe, su ne asalin waɗanda ya kamata mai tutiya da su, domin da yadda aka ce society na Hausa mu Najeriya ko Afirka baƙaƙe ne. Wannan farare da muka ɗauka Turawa ne aka san su farare da, amma majority mu an san baƙar fata ne. So mutane ba sa rija akan mu, an ɗauko wani ɗabi'a ta Yahudawa ko ta waye da sauransu, ana kaza ana kaza ana na sha'a. To mu baƙaƙe ne fa, ya kamata mu yi alfahari da baƙin nan da ake renawa. So matan nan namu baƙaƙe su ne fa ƙarshe. Shi yasa na yi album ɗin Yar Baka, tun da waƙar na yi ta Yar Baka kuma ta ja kusan guda biyu ne waƙoƙin Yar Baka wanda tu sai ya zamanto na sa wannan album ɗin domin ƙara martaba darajar wannan ɗinmu na baƙaƙe, sai na sa album ɗin gaba ɗaya sunan shi Yar Baka.
To, za mu so ka ɗan yi wa mutane.
Rera masu kallon mu ko ka ne na waƙar ka domin su ji ta yadda ya kamata. Waƙar da kusan wadda kake kira ita ce bakan damiyar.
Ok, to yanzu dai ita kusan za mu ce bakan damiyar, amma kusan ba abun nan din ba, amma alhamdulillah gashi nan dai masoya za su wala.
Ke kaɗai ce. Da ke kaɗai na fi so ni mu zauna tunda a mata kin musu zarra. La la la.
Kai kaɗai na fi so ni mu zauna don a samari kai musu zarra.
Na yarda da so mahaɗi na jini ne. Da ni da ke hanta da jini ne. Mun rikice 'yan gulma guda ne. Cece kucen ku abun banza ne, banza ne.
Na kai dai tak gwarzo ne. Ka zarce wane da wane da wane. Halin mu so ɗaya mun yi kama ne. Ko da fushi kai gona ado ne, gona ado ne.
Da ke kaɗai zan iya soyayya. Kyakkyawa ga ki da alkunya. Ke kika zamto mini alƙarya. Da an taɓa ki faɗa na shirya, faɗa na shirya, ni na shirya.
Komai kai zan ma in na zo. Ba na barin ka ka je ka ci ƙanzo. Ba na barin ka ka je ka ci ƙanzo.
Kaɗai na fi so ni mu zauna tunda a mata kin musu zarra.
Kai kaɗai na fi so ni mu zauna don a samari kai musu zarra.
Wani irin shawarwari za ka ba wato mawaƙa masu tasowa domin ganin ku yadda kuka ga shekaran jiya, kuka ga jiya, ga yau kuma kuna cikin
So mun ga dai jiyan, amma ban da shekaran jiya yau da yau, tunda akwai waɗanda su suka ga shekaran jiyan, iyayen gidanmu kenan. Duk wanda ba shi da irin na gaba da shi a ko menene, ko kuma baya ganin wani babba a gabansa, to gaskiya kusan ce ya samu matsala ma a al'amuransa. To mun kuwa ai ko daga iyayenmu za ku ga cewar akwai babba. So komai a rayuwa kana da, ko da baka, akwai wasu zaka ji sun ce ba su da iyayen gida. Kuskure ne. Ko da baka da iyayen gida, akwai manyan nan, ko ba su ba gudunmawa ba, ai su manya ne, sai ka kira su da iyayen gidanka, za su samu albarka. Haka ake so. So mawaƙa masu tasowa, ina mai baku shawara tare kuma da ƙara haska muku, ba zan ce jan kunne ba, ƙara haska muku hanya. So ta ɓangaren abu biyu zuwa uku. Na farko dai gaskiya sai kun kasance masu da'a da biyayya, ita ce take kai komai gaba. Sannan na biyu kuma sai kun zamo masu jajircewa akan al'amuranku na harkokin da kuke. Sannan na ukun su sai kun zamanto kuma masu Wato yin aiki mai kyau, saboda duk abin da za ka yi, a maimakon za ka je ka yi waƙa biyar, 10 da ya kwara, ka yi ɗaya garanti mai kyau wanda aka ji za a ga kai wannan basirarsa da hikimarsa, alhamdulillah, ta ba da abin da ake. Amma ka je ka yi waƙoƙi da yawa barkatai, ka zo baka tsaya ka mai da hankalinka, fasaha ka, fikirarka da hikima da duk wani abubuwa da za ka yi akan ɗaya wanda za ka miƙa saƙo wa al'umma su tabbatar da cewa kai wannan alhamdulillah. So gaskiya wannan shine shawara ta ga ƙananan mawaƙa masu tasowa kenan. Ina wannan shine kawai shawara.
A ƙarshe, Wace irin godiya za ka yi ga wannan tasha ta Ruwan Dare TV da ta tattaki har zuwa wa'azi?
Na. So gaskiya wannan tasha ta Ruwan Dare TV, ina godiya matuƙa da gaske. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta. Wannan gudunmawa da take bawa al'umma, musamman society na Hausa, da take ƙara wayar da kan jama'a, kuma take ƙara sanin so ta san ta wayarwa da mutane kai akan mawaƙanmu da suke tasowa da kuma waɗanda suka shura ma a kan hikimar da Allah Ubangiji ya ba su. Gaskiya ba abin da za mu ce mata sai Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara daraja, Allah kuma ya sa ta zamanto ba ma wai a nan arewacin Najeriya ko kudu bai zamanto gaba ɗaya ta mamaye duniya, wadda za ta zama abin alfahari, tunda al'amura ne ake na Hausa, yaren Malam Bahaushe. A matsayinmu na Hausawa muna godiya kuma mun ji daɗi da wannan tasha.
Mun gode da wannan fata da kake wa wato tashar Ruwan Dare, wato mai gama duniya.
Masha Allah.
Ruwan Dare TV, gama duniya.